Sai matan da take so yaranta suna fama da matsala na laulayi, domin idan genotype ɗin yaro ya zama AA ne, babu babban abin da ya fi damunsa kamar malaria. To shi wannan abin da aka ce ya fi tasiri shine dukan mutumin da yake da iyalai wanda malaria ya addabi gidan, suka ce ganyen gwanda shine ahammu shai, abu mafi girma da ya fi kamata a samu guda ɗaya sai a niƙa. In aka niƙa sai a cire ruwansa. Da safe ƙananan yara ana so ki ɗauki cokali ɗaya ki ba su, amma yana da ɗaci, ki haɗa musu da zuma. Babba kuma ana so ya sha cokali 3 da safe, cokali 3 da yamma. Suka ce to duk wani ciwon da yake iya taɓa garkuwan jikin ɗan adam, ko da na sanyi ne, ko da na typhoid ne, ko da malaria ne, in Allah ya da Allah yana ba wa mutum kariya cikin ikon Allah, saboda ganyen gwanda sinadaran da yake jikinsa yana da tasiri da yawa. Shi yasa hatta magidanta da suke da matsala na prostate enlargement da prostate cancer da matan da suke da breast cancer, in suna tafasa ganyen gwanda suna sha, yana rigakafi kuma yana maganinsa da izinin Allah.